Ga Aisha Mu'azu da labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ga labaran duniya, mai karantowa Aisha Mu'azu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin faɗaɗa yaƙin ƙasarsa da Hamas a Gaza, yayin da hukumomin lafiya a yankin suka ba da rahoton mutanen da wani harin Isra'ila na sama ya afka musu a wani sansanin 'yan gudun hijira. Isra'ila ta yi ta lugudan wuta a tsakiyar Gaza daga yammacin jiya Lahadi zuwa wayewar garin yau Litinin. Hukumomin lafiya a yankin da ke ƙarƙashin ikon Hamas sun ce akalla mutane 70 ne Isra'ila ta kashe a hare-haren samanta wanda ya afka wani sansanin 'yan gudun hijira a Maghazi. Ita ma Isra'ila ta ruwaito mutuwar ƙarin wasu sojojinta, wanda ya sa alkaliman sojojinta da aka kashe tun ranar Juma'a ya kai 17, sannan kuma alkaliman sojojinta da suka mutu tun bayan kaddamar da harinta na ƙasa a Gaza ya kai 156. Isra'ila ta ce alhakin fararen hulan da aka kashe ya rataya a wuyan Hamas ne, sannan ta ambato yadda Hamas ɗin ta sanya maɓoyanta a yankunan da fararen hula ke zama da kuma maɓoyarta na ƙarƙashin ƙasa a faɗin yankin. Gwamnatin Indonesia ta shaidawa Muryar Amurka cewa tana bincike don gano musabbabin wata mummunar fashewar da ta auku a wani kamfanin sarrafa ma'adanin nickel mallakin China da sanyin safiyar jiya Lahadi, wanda ya sanadiyar kisar ma'aikata 'yan Indonesia takwas da 'yan China guda biyar, kana ya jikkata akalla mutum 64. Ma'aikatar sufurin ruwa da kasuwanci ta yi kira da a gudanar da kwakwaran bincike don gano musabbabin fashewar da ta auku a kamfanin da ake narka ma'adanin don tace shi kafin a sarrafa shi, wanda ya auku a kamfanin Indonesia Xingang Stainless Steel Factory, reshen PT Indonesia Morowali Industrial Park, ko kuma PTIMIP a taƙaice, da ke tsibirin Sulawesi. Uwar kamfanin Industrial Park ta shaida a jiya Lahadi cewa fashewar ta auku ne a sa'ad da ma'aikatan suke gyara na'urar narka ma'adanin. Mai magana da yawun kamfanin, Dedi Kurniawan, ya shaida wa Muryar Amurka cewa tururin wutar ne ya raunata akasarin ma'aikata 64 da suka yi rauni, sannan kuma suna nan suna samun kulawa. A hanyar wani gari da yaƙi ya ɗaiɗaita a Sudan, karar wata mota da ke wucewa ya sanya mazauna garin tsorata tare da fargabar tunanin isowar mayaƙan da ke kutsawa zuwa yankin kudu a yaƙin su da sojojin ƙasar. Sun firgita mutane baki ɗaya, a cewar Rabab, wata da ke zaune a garin Wad Madani, babban birnin jihar Aljazira. Sannan wuri na baya-bayan nan inda aka yi kazamar arangama tsakanin dakarun sojin ƙasar da mayaƙan RSF. Kamar sauran mutanen da kamfanin dillancin labarai na AFP ya hira da su, ta buƙaci a sakaye sunanta gudun cewa mayaƙan waɗanda ke farma fararen hula akai-akai tsawon watanni 8 ɗin da aka kwashe ana yaƙin za su ɗau fansa. Daura da kudancin Khartoum, sama da mutane 500 ne suka nemi mafaka a Aljazira bayan wata ba ta kashi da aka yi da ya rugurguza babban birnin ƙasar. Ko da yake cikin wannan watan mayaƙan sun daɗa kutsawa cikin jihar, kana sun ragargaza ɗaya daga cikin sauran biranen ƙasar da ya kasance mafaka, lamarin da ya tilastawa sama da mutum 300,000 sake tserewa, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Sauran waɗanda suka rage a garin, waɗanda suka kasa gudu ne ko kuma sun gaji da gudu, sun tsinci kansu a cikin wani yanayi da ƙungiyar Red Cross ta ayyana shi da wani tarkon mutuwa. Sarkin Birtaniya Charles a yau Litinin ya yi kira da mutane su taimaka wa marasa galihu a yanayin da ake ciki na matsin tattalin arziki da kuma tashin hankali a duniya. Ya yi amfani da damar sakonsa na ranar Kirsimeti wajen jaddada muhimmancin kyautayi, tausayawa da kuma kula da muhallinmu. A sakonsa na Kirsimeti karo na biyu tun bayan da aka naɗa shi sarki, Charles ya kuma jinjina wa masu aikin sa kai, ma'aikatan jin kai da kuma mutanen da ke aiki a lokacin hutun da irin aikin da suke yi wajen kula da sauran jama'a. A karan farko a tarihin al'adar sakonnin masarautar na lokacin bukukuwan da ya samo asali tun daga jawabin da kakan shi Sarki George na biyar ya yi a kafar rediyo a shekarar 1932. Charles ya gabatar da saƙon shi yana tsaye a gaban wata bishiyar Kirsimeti a fadar Buckingham, wanda ya ce za a sake dasa ta. A ƙarshe, Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Asabar ta yi kira da a ceto mutum 185, akasarinsu mata da yara, waɗanda suke cikin wani jirgin ruwa da ya buƙaci taimako, wanda a lokacin da aka ji ɗuriyarsa na ƙarshe yake kusa da Andaman da tsibirin Nicobar a tekun India Akalla 70 cikin mutanen da ke cikin jirgin yara ne da mata 88. UNHCR, wanda ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ke bibiyar al'amuran 'yan gudun hijira, ta shaida cikin wata sanarwa. Ana fargabar cewa akalla da dama daga cikin mutanen suna cikin wani mawuyacin hali, inda aka ruwaito cewa tuni mutum ɗaya ya riga mu gidan gaskiya, rahoton ya shaida. Ana kuma harsashen cewa wasu da dama kuma za su rasa rayukansu a yankin da ke gabar teku idan har ba a kai musu ɗauki ba tare da fitar da su daga cikin jirgin ruwan zuwa wani wuri inda za su samu kariya mafi kusa.